Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana, kashi na biyu, wanda marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bayan Anisa ta yi wanka ne ta fito ta yi kwalliya, ta nemi gefen gado ta zauna. Ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Ki ci abinci Anisa, Kairiya ta faɗa. A'a ba yanzu ba, ba na jin yunwa. Kairiya ba ta ce komai ba ta ci gaba da danna wayarta. Da ta ga Anisan kamar a takure take, sai ta ajiye ni. Ta ce, Anisa, kamar yadda mama ta yi miki bayani, ni sunana Kairiya. Daga yaya Almustapha sai ni. Na yi karatu na secondary school ɗina a garin Abuja. Daga nan kuma bayan na gama sai na tafi UK ne na jami'a ta, inda na karanci ɓangaren law wato shari'a. Duk a nan na karatuna na gama. Yanzu shekaru na 2 da gama karatuna ban fara aiki ba. Sai a wannan shekara Allah ya yi kuma. Dalilin da ya sa ban fara aikin ba, matsala ya faru ne daga wajen ɗan uwana ya Almustapha. Shi ne ya hana ni aiki, wai don me zan yi aiki bayan ban nemi komai na rasa ba. Yanzu ma da roƙon Allah da kuma mama da ta yi masa magana ya sa ya bari. Ke ma idan babu damuwa ina son ki gabatar min da kanki. Sai dai kuma na manta ban gaya miki abubuwa guda biyu ba. Ni ɗin ba wata babba ba ce, ƙaramar yarinya ce. Shekaruna 20 a duniya kuma yanzu haka ina da wanda zan aura, sunan shi Abdallah. Lokaci kawai muke jira, ke fa? Shiru Anisa ta yi tana wasa da 'yan yatsunta. Kuka take son yi amma ba ta son Kairiya ta san halin da take ciki. Kawai sai ta ci gaba da wasa da 'yan yatsun nata ba tare da ta yi magana ba. Ina jin ki Anisa. Anisa ta kula ta ce, ni sunana Anisa. Na yi karatun sakandare ɗina a GGC Dala da ke garin Kano, daga nan kuma na tafi Best University da ke garin Abuja, inda na karanci law ni ma kamar ke ɗin ce. A tsarin yadda na tsara rayuwata na so a ce na zama 'yar jarida, to wasu 'yan dalilai da hujjoji ne sukan sa na sauya ra'ayina zuwa na koma karatun law. Yanzu haka shekaru na 20, ina cikin shekara ta 21, saura wata 6 na cika. Anisa na kaiwa nan ta yi shiru. Wow, gaskiya na ji daɗin jin wannan labarin naki. Ashe duk jirgi ɗaya ne ya kwaso mu. Amma idan babu damuwa zan so na ji dalilinki na cimma ƙudurinki na zama 'yar jarida. Kika juya akalarki zuwa karatun law. Anisa da idonta ya kawo ruwa ta ce, ki yi haƙuri. Wannan wani ɓoyayyen sirri na ne, kar ki tursasa ni wajen son jinsa. Ba zan iya faɗa ma kowa ba, ina so mu bar zancen nan kawai. Kairiya fuskarta a sake ta ce, to babu damuwa, ki yi haƙuri. Faruk, ni fa wallahi na faɗa kogin son yarinyar nan, kana ganin yanzu ya zan yi? Gaskiya ne abokina, ban sani ba, saboda yarinyar nan ba fa wai ta taɓa ganin ka ba ne, asali ma baka san ita ɗin wace ce ba, kuma baka taɓa magana da ita ba. Wallahi na yi mata magana tun last year har yau, amma bata dawo min da amsa ba. Ina ganin kamar ta daina aiki da account ɗin ne ma gaba ɗaya. Eh, za ta iya yiwuwa hakan ne, kuma za ta iya yiwuwa ba hakan ba ne. Amma abokina, kana ganin idan ta ganka kuma ta gaya kake za ta so ka kuwa? Dariya Sadiq ya sa ya ce, ina da kuɗi da mulki, suna iya ba da su. In dai suna iya ba da su to zan yi amfani da su wajen ganin na mallake ta. Babu ruwana da yanda nake. Tunda dai ina da kuɗi ai an wuce wajen. Mata nawa ne suke ribibi a kaina a hakan da nake, amma duk da babu wacce ta mun.
Ni wannan ita ce ta shiga raina, kuma ina da kuɗi da mulki kuma suna aiki a wannan zamanin. Wallahi zan yi amfani da su don ganin na ƙwato zuciyar wannan yarinyar. Zan sa a je a nemo min ita duk inda ta shiga ta fita a faɗin ƙasar nan. Al'amarin Zaid kuwa. Suna zaune da Dr. Suleiman ne abokin shi ya ce, Zaid, lafiya fa ita ce gaba da komai a rayuwa. Kamance da batun Anisa saboda yanzu ta yi maka nisa, ta ma nisan da ba lallai ne ka sake ganin ta ko jin ta ba. Kuma ka san umminka ba za ta ma bari ka aure ta ba, ko da ma a ce za ku sake haɗuwan. Don haka please ka kwantar da hankalinka, ka sama wa kanka lafiya. Zaid, Allah ya haɗa ka da mai son ka ta gaskiya. Zaid lokacin da idon shi ke kan wayar shi yana kallon ƙaton hoton Anisa da ke kan screen ɗin wayar tashi ya ce, Na gode sosai Dr. Suleiman mai aboki. Insha Allahu zan yi ƙoƙari, amma gaskiya tarihin Anisa ba zai iya gushewa daga kwanyar kaina ba. Yau watan Anisa 2 a gidansu Almustapha, yana ba ta kulawa na musamman. Yanzu ta ɗan fara sakin jikinta da 'yan gidan ba kamar farkon zuwanta ba. Yau ya kasance ranar Monday, babu kowa a gidan daga ita sai 'yan aiki. Kasancewar duk 'yan boko ne 'yan gidan, har da mama ma ba ta zama, tana zuwa ofis. Anisa da ta ji zaman ɗakin ya ishe ta, ta sauko ta fito waje don shaƙatawa. Can nesa ne ta hango Mama Bilki ta zabga uban tagumi ita kaɗai. A hankali ta ƙarasa gare ta, ta nemi waje ta zauna. Mama Bilki da ke ta tafi duniyar tunani bata ma san da zuwanta wajen ba. Jin an ta dafa ta ne ya sa ta yi saurin firgita. Sannu Mama Bilki, tunanin me yake ne haka? Kusan kullum sai na ganki kin zo nan wajen kin buga uban tagumi. Dan Allah ki sanar da ni meye matsalar ki. Ko aikin ne kika gaji da shi? Murmushin ƙarfin hali Mama Bilki ta ce, babu komai 'yar nan. Wallahi tunanin rayuwa nake yi kawai. Kin san rayuwar yanzu ne sai a hankali, komai babu daɗi. Anisa gyara zama ta yi ta ce, haka ne Mama Bilki. Amma duk da haka kina da damuwa. Don Allah ki faɗa min meye damuwarki. Ba na jin daɗin ganin ki haka babu walwala. Duk 'yan uwanki na walwala da farin ciki amma babu ke. Wallahi tun ranar da na yi tozali da ke a falon mama, na ji kin shiga raina. Mama Bilki duk yadda ta so da ta danne hawayen da ke shirin zubo mata kasawa ta yi, sai da suka zubo. Hakika ina da damuwa Anisa, amma na miƙa lamurana ga Ubangijina, shi ne kawai zai iya fitar da ni kuma shi ne kawai zai iya ƙwatar min haƙƙina. Don haka a kullum shi ne nake miƙa dukkan lamurana babu dare babu rana. Anisa, zan baki tarihin rayuwata da kuma ni ɗin wace ce. Zan baki labarin nawa ne saboda kin takura kina son ki ji. Kuma na yaba da hankalinki da tunaninki da kuma ganin kima da mutuncin na gaba da ke. Mama Bilki ta gyaran murya ta gyara zama. Ta ce, da farko sunana Bilkisu Jibrin Mai Kifi. Ni haifaffiyar garin Maiduguri ce amma aure ya kai ni Sokoto. Auren soyayya muka yi da mai gidana Malam Sani. Garin yawon kasuwanci ya sa muka haɗu da shi har muka yi aure shekara na ɗaya da shi. Allah ya bani ciki. Malam murna kamar me, sai dai ciki na ya wata 7. Sai da ciki na ya wata 7 ne, wani ciwon ciki mai wahala ya ɗauke ni. Wanda ban taɓa tunanin zan iya ci gaba da rayuwa ba. To sanadin wannan ciwon cikin na haifo yarana maza guda biyu, wanda Allah bai sa sun zo da rai ba. Bayan na yi wata 5 ne na kuma samun wani cikin inda kuma na samu ɗa namiji. Aka sa mai suna Muhammad Sani. Watan shi 9 a duniya Allah ya ɗauki kayan shi.
To tun daga kansa ya zamana duk cikin da zan samu baya zama ko wata 3 baya kaiwa. Yake zubewa. Sai da na jera ɓari sau 5, ana cikin na 8 ɗin ne Allah ya bar min shi. Ita ma da na haife ta sai bata zo da rai ba. Tun daga wannan lokacin Allah bai sake bani ciki ba. Sai da na shekara 7 ni da malam har mun fidda ran samun wani haihuwar. Cikin hukuncin Ubangiji na samu cikin da ba zan taɓa mancewa da shi ba, cikin da kullum nake kuka a kan shi. Mama Bilki ta kasa ci gabawa ta kawai ta kifa kanta a kan cinyoyinta tana kuka. Ƙarasowa Kairiya ta yi, riƙe da wasu fayils a hannunta, sanye take cikin doguwar riga ta atamfa ɗaya hannun nata, riƙe da robar ruwa. Fuskarta a sake ta ce, sannan ku da hutawa, tun ɗazu fa na dawo ina ta neman ki Anisa. Har na yi wanka na ci abinci shine fa nake tambayar Ikilima ko ta ganki. Shine ta ce wai kina nan. Lafiya na ga Mama Bilki tana kuka, ko wani abin ne ya same ta? Mama Bilki tana ƙoƙarin share hawayenta, murya ciki-ciki ta ce, sannu da dawowa Hajiya Kairiya, babu abin da ya same ni, domin ya sanya ki kuka. Shiru Mama Bilki ta yi ba tare da ta ce komai ba, kuma duk ƙoƙarinta na ganin ta tsaida hawayen hakan bai yiwu ba. Ba zan tirsasa ki ba Mama Bilki, na san Anisa ta sani tunda tare na ganku, amma ko ma dai meye abu guda ɗin nan shine zan iya faɗa miki. Abin nan kuma bai wuce na ce ki yi haƙuri ba. Anisa, don Allah mu je, don Allah ki taya ni wani aiki. Ina da wata shari'a da za mu yi sati mai zuwa mai mugun hatsari, don haka ina neman taimakonki. Sai a wannan lokacin Anisa ta yi magana tun zuwan Kairiya. Kairiya, abin da ya sa kika ga Mama Bilki tana kuka, tana ba ni labarin irin gwagwarmayar da ta fuskanta ne na rayuwa. Idan babu damuwa ki ɗan bari ta ƙara samun, ko ni ma zan samu wani abun da zan iya taimaka mata cikin matsalolinta, duk da ni ma tawa matsalar ta fi ƙarfina. Amma haka kawai zuciyata take kwaɗayin na ga na taimaki Mama Bilki. Zuciyata ba za ta taɓa kwanciya ba Kairiya, har sai na ji ƙarshen labarin Mama Bilki. Mama Bilki, ki ba Kairiya dama ta shigo lamarinki, kamar yadda kika bani mu haɗu mu taimaka miki. Mama Bilki na hawaye ta ce, Anisa, ba za ku iya mani komai a kan lamarina ba. Lamarina wani babban abu ne kuma wanda ya wuce shekara masu yawan gaske, wanda kuma suka kasa ƙwatar min haƙƙina na daga ƙarshe ma suka ɗauki laifin da ni aka yi wa suka liƙa min, wanda ya sanadin rushewar duk wani buri da farin cikin rayuwata gaba ɗaya. Mama Bilkisu ce ta ɗora da cewa, Anisa, samun cikina na ƙarshe wasu al'amura sun faru masu girma. Malam ya yi murna da samun wannan cikin nawa, wanda kullum babu dare babu rana addu'a yake yi akan Ubangiji ya sa shi ne ƙarshen matsalata kuma Allah ya bar mana cikin. Kukan shi da abin sadaka haka ya dinga kaiwa a wajen Allah a taya shi da addu'a. Malam su uku ne wajen mahaifinsu, Malam Nuhu da Malam Idi. Malam Idi shi ne suke ciki ɗaya da Malam. Malam Nuhu kuma uba suka haɗa da shi, uwarsu ba ɗaya ba ce. Sai dai kuma wani abin mamaki, Malam Idi tunda suke da Malam bai taɓa son ci gaban shi ba, ko da sau ɗaya ne baya son ya ga ya samu abu na ci gaba. Nan da nan hankalin shi zai tashi. Ba don komai baƙin cikin yake tsananta a kan shi ba, saboda komai shi ne a kan gaba a kan komai. Me yasa shi ne ya fi su? Hakan yana matuƙar sosa wa Malam Idi rai, hakan ya sa ya tashi da ƙin ɗan uwan nashi cikin zuciyar shi. Har ya fi son ya ga ci gaban Malam Nuhu a kan na ɗan uwan nashi. Duk da hassada da ƙyashin da Malam Idi ke nuna masa, hakan bai hana shi samu ba kullum. Malam ci gaba yake ƙara yi, arziki kuma yana bunƙasa. Amma Malam Idi shi kullum a tsiyace yake, babu wani harka na ci gaba da ya samu na rayuwa. Ga shi lokacin da mahaifinsu yake Takura su kan su yi karatu kafin ya rasu. Malam Idi ya ce shi fa bai san wannan zancen ba, shi kasuwanci zai yi. Hakan ya sa ya tashi da jahilci, kuma duk abin da ya taɓa na dukiya to ba sa albarka, sai dai su wulaƙance a banza da wofi. Shi ko gidan kanshi ma bai mallaka ba, gidan haya suke zaune shi da matar shi. To a wannan lokacin Malam Idi da ya ga tabbas fa wutsiyar raƙumi ya yi nesa da ƙasa, sai ya sadu da ya fara jifan Malam da munanan kalamai, wai ai shi babu abin da yake masa a rayuwa. A ce ɗan uwan shi yana da shaguna manya har guda uku, amma a ce shi ko gidan kanshi ba shi da shi, bare keke, sai ya fara zaginsa a gari. Malam duk bai taɓa cewa komai ba, yana jin yadda 'yan unguwa ke zagin shi, amma ya toshe kunnen shi ya yi shiru. Duk da ya san Malam Idi ko tumatir baya siya a gidan shi, bare a je ga kuɗin haya, duk Malam ne ke ɗawainiya da shi da matarsa, amma baya gani, da ke ɗan adam dama an ce butulu ne. Wani babban tashin hankali kuma shine matar Malam Idi ko ɓatan wata bata taɓa yi ba, ne kuma har na samu ciki na haifa. Hakan ma ba ƙaramin kular da Malam Idi yake ba, har ya kai ya kawo, wai Malam Idi ke cewa wallahi Malam asiri ya yi masa na rashin ci gaba da za a yi, ya za a yi a ce shi ne da sa'a komai shi ne a kan gaba, wallahi ba zai yarda ba sai ya rama. Wannan kalma ta sosa wa Malam rai sosai, ya je tunkari Malam Idi, shi ne karo na farko da ya taɓa tunkarar shi kan duk abin da yake mishi. Ya ce lallai Idi ka bani mamaki, wai har ni za ka ce na yi maka asiri a kan kar ka ci gaba a rayuwa. To idan na yi maka hakan me riba ta? Ko ka manta kai ɗan uwana ne na jini, kar fa ka manta ni na saki nono kai kuma ka kama. Idan da mai son ci gabanka a duniyar nan babu yani da Nuhu, shi kuma Nuhu ya ce me shi da babu arziki babu haihuwa ga kuma lalurar da ta same shi wanda lokaci yake jira, amma duk da haka kullum cikin godiya ga Ubangiji yake. Ga Ubangiji kuma ya yarda ya miƙa komai nasa ga Ubangiji, ya yarda da ƙaddara. Idi, ina son ka san wani abu, arziki da ka gan shi Allah shi ne ke ba da shi ga wanda ya so. Kuma duk wanda yake raye baya cire tsammani da samun su, kuma don Allah ne ya yi ka talaka, hakan ba wai yana nufin baya son ka ba ne ko kuma ba ka kai ba, a'a babu ɗaya, yana da nashi dalilin da ya sa ya yi maka haka, kuma haka yake son ya ganka. Saboda haka ina mai shawartar ka da ka dinga yi wa Allah godiya akan duk wata baiwa da ya yi maka, shi kuma sai ya ƙara maka. Malam Idi na jin zancen Malam ya yi zumbur ya miƙe ya fara faɗa, aikin banza aikin wofi, kaga idan wa'azi kake son yi ka je masallaci da makarantu. Akwai masu buƙatar ji amma babu ni, ni ai babu daren da jemage bai gani ba, ka gane ko ni ma yanzu zan fara nawa kuma ban ma baka mamaki ba, yanzu ne zan fara baka manya-manyan mamaki mu zuba ni da kai. Tun daga wannan lokacin sai abubuwa suka ƙara taɓarɓarewa tsakanin Malam Idi da Malam. Har ya zamana Malam Idi ya daina zuwa inda Malam yake duk inda. Duk da hakan Malam bai daina yi masa alkhairin da yake yi masa ba. Ko da Malam Idi ya sanar da matar shi Falmata yanda suka yi da ɗan uwan shi, buɗar bakin Falmata sai cewa ta yi, ai dama ita ta jima da sanin ni da Malam muka haɗu muka saka musu hannu, kuma ita ma ba za ta yarda ba. Idan tana raye ni da haihuwa sai dai na ga wasu na yi, kuma wannan ɗan da na haifa ma bai isa ya zauna ba. To haka duk cikin da zan yi baya zama, kuma ni ban taɓa bari zuciyata ta yarda cewa Falmata ce ta yi min wani abun ba, saboda na yi imani da Allah kuma da shi na yarda. Duk wata ƙaddara shi ne yake ɗora maka. Na yi imani babu abin da zai iya samun bawa a rayuwa face wanda Allah ya rubuta masa. Don haka na ci gaba da rayuwata kuma ina miƙa lamurana ga Ubangijina. Lokacin da cikina ya cika wata 9 da kwana 5 a ranar naƙuda ta kama ni. Wannan ita ce ranar da ba zan taɓa mancewa ba Wannan ita ce ranar da nake kira baƙar rana, ranar da na rasa ɗiyata, ranar da na rasa mijina, ranar da na rasa kuma komai nawa a duniyan nan. Ni da Malam lafiya lafiya muka je asibiti lokacin da ya kai ni, ban san inda kaina yake ba, gashi mun manta akwatin da kayan bebi da muka dinga siya. Bayan da ya bar ni a asibiti ne sai ya wuce gidan ɗan uwan shi Idi don ya sanar da su saboda Falmata ta je asibiti. A hanyar shi na tafiya ne ya ji an kira shi da wata baƙuwar namba, cikin sauri ya ɗaga. Mummunan labarin da ya ji ne ya mugun firgita shi, wai Malam Nuhu ya cika ƙarfe 12 na rana. Allahu Akbar! Malam bai yi wata wata ba ya ƙara gudu. Mintuna ƙalilan suka sada shi da gidan Malam Idi. Ko da ya sanar da shi abin da ke faruwa da kuma mutuwar ɗan uwansu da aka sanar da shi. Malam Idi murmushi kawai yayi, ya ce Allah ya yi masa rahama, dama ai lokaci kawai yake jira kuma lokacin ya yi. Ka je, zan sanar da Falmata insha Allahu kafin ka je gidanka ka ɗauko kayan, mu za mu je asibitin mu jira ka. Shi dai to kawai ya ce masa zuciyarsa fes, bai kawo wani abu ba ya juya motar shi don zuwa gida. Awa ta 4 da haihuwa ne Anisa, babu malam, babu labarin shi, kuma su Malam Idi ma babu su. Ina kwance sai dube-dube nake a ɗakin ko zan ga bebi, amma ban ga komai ba. Ban ɗaga hankalina ba saboda ni na san ɗiyata. Da lokacin da na haihu sai da likitoci suka tambaye ni me na samu, na kuma tabbatar musu da ɗiya mace ce, kuma har kukanta na ji. Na kai awa 4 cikin ɗakin sai ga wata nas ta shigo take tambaya ta ya jiki, shi ne nake tambayar ta ina ɗiyata. Abin da ta faɗa min ne ya sa ƙwaƙwalwa ta kasa ɗauka, na kasa gaskata abin da take faɗa. Saboda ni na san ɗiyata ba ta mutu ba. A nan take ne na ji kaina yana wani irin juya min. Duk da wannan tsananin juya min da kan nawa yake yi, da sauri na miƙe na cakumi wuyan nas ɗin, ina fito a kan su fito min da ɗiyata, ni na san ba ta mutu ba. Jin hayaniya ya sa ma'aikatan asibitin shigowa, da ƙyar suka ƙwaci 'yar uwar tasu. Sai masifa suke min wani idan ban yarda da ƙaddara ba, to in fitar musu daga asibiti kar na haɗa musu fitina. Faɗan da suka tsaya suna yi min ne ba ƙaramin sosa min zuciya ya yi ba. Haka na fita ko takalmi babu don na je na kira malam ya zo ya karɓa min jaririyata. Komawa na gida ya sa na tadda wani baƙin labari wanda ya firgitar da ni, ya gigita ni, ya hargitsa ni. Wannan baƙar ranar ba zan taɓa mantawa da ita ba. Maƙwabcinmu ne ke sanar da ni wai malam ya bar gari awanni 4 da suka wuce, kuma a yanayin da ya gan shi yanayi ne mai cike da tsantsar tsoro kuma kamar mahaukaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ma da dama ba ni da wani gata da ya wuce malam. Ni marainiya ce. Kasa zaune na yi, na kasa tsaye, na kasa tantance irin baƙin cikin da na shiga. Zuwa na asibiti ya kai sau huɗu, amma idan na je banda zagi da cin mutunci babu abin da suke min. Hakan ya sa na haƙura, amma na ci alwashin sai na nemo ɗiyata duk inda ta shiga ta fita. Kwana na 40 da haihuwa lokacin malam ya cika kwana 40 da ɓata. Na yi neman duniyar nan ban same shi ba, har hukuma na kai wa ƙara, amma babu shi. Hakan ya sa na haƙura, amma da baƙin cikin rashinsa nake kwana da shi nake tashi. Kwana na 3 da 40 ranar wata Litinin da misalin ƙarfe 5 na yamma, Malam Idi da Falmata suka zo suka tayar min da hankali. Suka tozarta ni, suka wulaƙanta ni, suka nuna min fin ƙarfi. Suka ce sai na bar gidan malam tunda ba na ubana ba ne, kuma ba da shi na zo ba, tunda ɗan da zan yi tunƙaho da shi ya mutu, sai na san na yi. A lokacin sai na ji mutuwar iyayena Da ɓatar malam da rasa ɗiyata tamkar a lokacin ya faru. Ba ni da kowa, malam shi ne gatana kuma shi ma babu shi. Na rasa me ke min daɗi a rayuwata. Duk yadda na so da na ba Malam Idi haƙuri a kan ya bar ni na ci gaba da zama a gidan. Amma abu ya faskara. Don cin mutunci suka yi min suka kora suka yi min korar kare. Tunda na saɓi mayafina na fice daga unguwar ban kuma wayarta ba har rana mai kamar irin ta yau. Babu irin aikin da wahalar da ban yi ba. Bayan rabuwata da farin ciki na, na yi aikin wankin mota, na yi wanki da guga, na yi polish na takalmi. Babu irin dai aikin wahalar da ban yi ba. A wajen aikin wankin mota ne na haɗu da macen da na jima ina nema kuma ina da burin gani a rayuwata, wato Hajiya Khadija. Tun daga wannan lokacin rayuwata ya juya komai. Lokacin da Hajiya Khadija ta gani ina wankin mota ta matuƙar tausayawa rayuwata sosai. Hakan ya sa ta buƙaci sanin tarihina da kuma dalilin da ya sa na tsinci kaina a cikin wannan halin da ta gani. Da farko na yi niyyar ɓoye mata komai a kan rayuwata, amma daga baya da na ga dattako da mutunci da sanin darajar ɗan adam a wajenta, ya sa na bayyana mata komai da komai na daga rayuwata. Ba ƙaramin tausaya min ta yi ba, ita ce mace ta farko kuma ta ƙarshe da ta zaƙulo ni daga cikin ƙunci da uƙuba da halin rayuwar da na shiga. Wata sabuwar rayuwa na shiga mai cike da ni'ima wanda ban taɓa tsammanin rayuwa za ta sake juya min daga ɗaci zuwa wannan ba. Mun fara kasuwanci da Hajiya, ni ke riƙe da babban shagonta na kayan gadaje da ke garin Yola. Sannan ta bani gida da mota ina rayuwata cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Sai dai abu ɗaya da idan na tuna nake jin takaicinta shi ne ta ina zan fara neman malam. Don haka kafafen yaɗa labarai da jaridu na ba da hotunan shi, amma shiru babu labarin shi. Sai dai kuma ina da ƙudurin sai na nemo ɗiyata don jikina yana bani bata mutu ba. A haka dai ina rayuwa ta kasuwancinmu yana tafiya lafiya yadda ya kamata. Kwatsam wata ranar Juma'a da misalin ƙarfe 3 na yamma ina zaune a shago lokacin Hajiyata ta tafi Istanbul. Sai ganin mutane na yi a kaina tare da 'yan sanda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi ne kalmar da nake maimaitawa kawai. Malam Idi ne kuwa sai nuna 'yan sanda ni yake yi akan ni ce wacce nake cinye musu 'yan unguwa. Tun bari na unguwar ake ta mutuwa kuma abin da bai tsaya a kan 'yan unguwar ba, wai har matar shi ban bari ba. Duk da cikin da ta samu ne ke zub da shi, wai sun je sun tambayi malami ya ce musu akwai matar da ta bar unguwar watannin baya. To wai wannan matar da ta bar unguwar watannin baya ba kowa ba ce, 'yar ƙungiyar asiri ce. Suka yi min ƙazafin shan jini, haka ina ji ina gani 'yan sanda suka tafi da ni. Na yi kuka, na yi kuka na kuma yi. Na yi da na sanin zuwa na Yola. Zuwa na Yola ya haddasa min jaraba kala-kala. Wannan ita ce baƙar rana ta biyu mafi muni da ba na son tunawa. Haka sai da na yi wata 6 a gidan kaso, sannan Hajiya Khadija ta san me ake ciki. Dan na kusa da ita sun sani sai suka ɓoye mata, saboda dama ba sa son mu'amala ta da ita. Hajiya Khadija ta yi iya ƙoƙarinta ganin na fito daga gidan kaso, amma ina abu ya faskara. Don sun ƙi, ita kuma ta ce ba za ta saɓa wa Ubangijinta ba, don mace ce mai ibada ba za ta taɓa ba da cin hanci a kan sai an fito da ni ba. Sai da na shekara 3.5 a gidan kaso sannan aka yi wani sabon gwamna mai adalci a Yola, shi ne ya sanadiyyar fitar da mu. Fitowa ta Hajiya Khadija na fara nema amma aka ce ta bar garin Yola ta jima da bari tun da jimawa.
Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa cikin ƙunci da damuwa. Wata rana abin da zan ci ma gagara ta yake yi. Ba ni da lafiyayyen wajen kwana, a waje muke kwana tare da 'yan gudun hijira. Sai mun yi bara muke samu mu ci abinci. Mu sayi sabulun wanki da na wanka. Suturar kirki ba ni da shi. Sai dai tsumma. Ana haka ana haka ne wata rana ina tafiya na haɗu da maƙocina. Ya yi mamakin halin da ya gani kuma ya tausaya wa halin da nake ciki. A da mu ne muke taimakon shi da iyalansa. Malam shi ya ɗauki nauyin abincin gidan shi, amma yau kuma ga yanda Allah ya yi da ni. Shi ya sa a kullum bawa ya dinga tuna rayuwa. Duk abin da za ka yi ka dinga tuna idan yau kai ne fa, wata rana ba kai ba ne. Idan yau kana da shi wata rana fa Allah zai iya jarabtar ka. Hausawa na cewa idan ka san yau baka san gobe ba. Kuma mutum ya rage yawan saƙa buri a cikin ransa, saboda idan ka san farkon to baka san ƙarshen ka ba. Maƙwabcina shi ne ya shaida min abubuwan da suka faru bayan shiga na gidan kaso. Asirin Falmata da Malam Idi ya tonu. An gano cewa shi ya yi Malam asiri, sannan kuma suna da masaniya a kan ɗiyata da saka hannunsu. Abin da ya ƙara tunzura ni kenan na je na same su a kan su fito min da ɗiyata. Idan ba haka ba zan maka su a kotu. Buɗan bakin Malam Idi sai cewa ya yi, waye zai saurare ni ai yanzu mutum idan shi ba mai hannu da shuni ba ne ba a kula shi. Kuma ina nake da kuɗin ɗaukar lauya ina matsiyaciya. A haka dai na ci gaba da yi musu hargagi a kan su bani ɗiyata. Take Malam Idi ya sa jami'an tsaro suka tafi da ni. Ni mahaukaciya ce, dama ina da ciwon hauka. Hakan na ji ina gani aka tafi da ni asibitin mahaukata da ke garin Gombe. Da hankalina aka dinga yi min alluran mahaukata. Har ni ma na fara dawowa kamar mahaukaciyar gaske. Tun daga wannan lokacin shekara gurin 15 kenan ina cikin gurin ban ko taɓa takowa waje ba. Sai yanzu da suka sallame ni shine dalilin zuwa na aikin nan gidan. Kun ji takaitaccen tarihin labarin rayuwata da kuma irin gwagwarmayar da na sha a yanzu bana tunanin zan sake jin daɗin rayuwata. Bana tunanin zan sake samun wani farin ciki saboda na rasa mijina kuma na rasa ɗiyata. Anisa da take ta kuka ta yi saurin taron Mama Bilki. Mama Bilki, ki daina faɗa haka. Babu kyau, ɗan adam baya cire rai daga rahamar Ubangiji. Bare ma ke da aka cuta, kuma kar ki manta dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Ina ganin zuwanki gidan nan alkhairi ne, don kuwa insha Allah daga yau kukanki ya ƙare. A da ina tunanin babu wanda ya kai ni damuwa, babu wanda ya kai ni tarin baƙin ciki, babu kuma wanda ya kai ni rashin jin daɗin rayuwa. Amma a yau sai na ga ashe akwai wanda ya kai ni shiga ƙuncin rayuwa da uƙubar rayuwa. Mama Bilki, jin tarihin rayuwarki ya sa ni mance da tawa rayuwar, saboda labarinki ya yi matuƙar girgiza ni. Idi da Falmata sun zalunce ki, sun ci zarafinki sannan ba su yi halacci ba. Ban yi niyyar yin aiki ba a da, amma yanzu saboda ke zan saka rigata da hulata a matsayina na barista. Zan yi iya bakin ƙoƙarina na ganin na ƙwato miki haƙƙinki kuma na rama miki zaluncin da suka yi miki, ko da hakan zai sa na rasa raina. Tun kafin Anisa ta ƙarasa Mama Bilki ta yi saurin toshe mata baki. Kar ki ƙarasa Anisa, don kuwa ba zan yarda ki rasa ranki saboda ni ba. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ma zan taya ki Anisa, zan yi iya bakin ƙoƙarina na ganin mun bi mata haƙƙinta, saboda duk da ban zo na tarar da labarin daga farko ba, ya yi masifar girgiza ni. Khairiyya ce mai magana tana ƙarasowa kusa da Mama Bilki. Gabaki ɗaya haɗe su Mama Bilki ta yi ta rungume su tana yi musu godiya.
To uwa, a nan za mu dakata insha Allahu a cikin wannan labari namu mai suna Baƙar Rana, sai mun haɗu a kashi na uku insha Allahu. Labari ne da marubuciya Dija Waziri ta rubuta. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da kowa a koda yaushe, nake muku kuma fatan alkhairi. Bisalam, mu kwana lafiya.